Ɗan Jarida shi ne ya zo mataki na bakwai a cikin jerin fina-finan da suka shahara a shekara ta 2023. Fim ɗin Ɗan Jarida, wanda Bashir Abubakar Mai Shadda ya ƙirƙira, ya samu ba da umarni ne daga tsohuwar zuma, wato Hafizu Bello, da kuma matashin furodusa mai shirya fina-finai wanda ake masa laƙabi da King of Kannywood Box Office, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Shirin ya yi ƙoƙarin fitowa da 'yan kallo yadda wasu 'yan siyasa marasa gaskiya ke yi da kuma yadda suke yin gwagwarmayar neman mulki ta kowace iriyar fuska. Hakan kuwa ya haɗar da cin hanci da rashawa da ma aikata miyagun laifuka waɗanda suka haɗar da kisan kai, musamman ma ga 'yan adawa da 'yan babu ruwana da kuma duk wanda ya fito yake sukar ra'ayin yadda suke gabatar da mulki ko kuma kawo musu tsaiko akan wata buƙatarsu ta siyasa. Ɗan Jarida ya haɗar da taurari manya da ƙanana, sababbi da tsofaffi, shahararru da kuma masu tasowa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Shirin fim ɗin ya yi tashe sosai saboda waɗancan 'yan wasan fina-finai da ya ƙunsa, baya da kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da shirin fim ɗin. 'Yan wasan cikinsa sun haɗar da Sha'ibu Lawan Kumurci, Tijjani Asase, Dadi Hikima wato Adam Abdullahi, Aisha Humaira da dai shauransu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Altarif TV domin kawo muku ci gaba da sababbin rahotanni da suka shafi masana'antar fina-finai ta Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, kana ku yi sharing bidiyon mu da muka ɗora.